Shugaban Najeriya ya rattaba hannu kan kudurin dokar da ya rage shekarun yin takara. A ƙarƙashin dokan, an rage shekarun waɗanda za su tsaya takarar shugaban ƙasa zuwa shekaru 35 daga shekaru 40, na 'yan majalisar jihohi da wakilai kuma ya koma daga 22 zuwa 30. Ko ya 'yan Najeriya suka yi marhaba da wannan sabon dokar? Ga dai ra'ayin 'yan Najeriya da gidan talabijin ɗin Tozali ta kawo muku.
The youths, they are the productive class.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, suna cike da hazaƙa, mafiya yawansu suna da ƙwazon nema. Sa'an nan yanzu haka muna cikin ƙarnin ilimin kimiyya da fasaha na zamani, kuma mafiya yawan dattawanmu ba su da wannan ilimin. Matasa yanzu a duk faɗin duniya su ne tamkar ginshiƙin kowace al'umma, saboda iliminsu da hazaƙarsu za su iya kawo ingantacciyar ci gaba a kowace al'umma da ma Najeriya. Ni ma ina goyon bayan wannan al'amarin.
Tashin farko wannan batun mun yi marhaba da wannan ci gaban. Ina son na gode wa shugaban ƙasa da wannan abin da ya yi. Wannan dokar rage shekarun tsayawa takara zai taimaka matasa Najeriya, sabida mafi yawan matasan Najeriya na samun cikas wajen fitowa takarar siyasa ko su nemi wasu madafun iko a ƙasar. A tunanina, wannan dokar da shugaban ƙasa ya sa hannu zai baiwa matasa dama su fito, musamman waɗanda ke tunanin tsayawa takara. A yanzu suna da damar fitowa. Na ga matasa suna marhaba da wannan dokan. Ina da yakinin za su ba da tasu gudumawar.
Eh, wannan al'amari abun da ya yi gaskiya ya yi abu mai kyau, domin ya yi kishin matasa kuma ya nuna shi mai son ya yi tafiya da matasa ne. Ba saboda komai ba, saboda kowanne gwamnati da irin alƙiblanta. So nasa alƙiblan yanzu yana so matasa daga kan shekarun da ya yi magana 25. So duk wanda ya kai, in ya ga shi ma zai ba Najeriya tasa gudunmawar, sai ya fito ya ba da gudunmawarsa. Ya fito, in yana son matsayin gwamna ne, ya fito ya nema a dama da shi. In yana son matsayin shugaban ƙasa ne, ya fito ya nema. In sanata ne, member House of Reps ne, State House of Assembly ne, akwai inda mutum zai ba da gudunmawa a ƙasansa da dama. Ko kansila ne, zaka ba da gudunmawa.